Wannan ƙiban da kika yi fa, ki samu ki rame don Allah. To, wannan ramar da kika yi, baki da lafiya ne? Waɗannan pimples ɗin da suka hau miki kan fuska, ko kyan gani babu. Wannan shine abin da ake kira body shaming. Mutane da dama a al'ummarmu suna da ɗabi'ar zagin halitta ko kuma siffar mutane, duk da cewa mutum ba shi ya halicci kansa ba. Abin da za mu tattauna a kai yau kenan a cikin shirin Mahangar Zamani. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Maishanu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni Madina a cikin wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani. Shirin matasa da mata da ke taɓo duk abubuwan da suka shafi rayuwarku ta yau da kullum. Kamar yadda na faɗa ɗazu, a yau za mu yi magana ne kan body shaming, wato yadda wasu mutane suke da ɗabi'ar zagin siffar mutane. Wannan abu ne da ke jefa mutane cikin depression, wato matsalar matsananciyar damuwa. Amma a wani ɓangaren mutane suna ganin cewa waɗanda ake wa hakan su suke jawo wa kansu. A yau dai ina tare da abokiyar aikina Badriya Tijjani Kalarawi, wacce za ta taya ni gabatar da shirin. Sannu da zuwa, Malama Badar.
Sannu Madina Ɗahiru Maishanu, jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Mahangar Zamani.
Yawwa. Sai kuma baƙi na biyu da za mu tattauna da su kan wannan zancen. Da farko dai muna tare da Malam Ashir Idris, wanda ya shahara sosai a shafukan sada zumunta, musamman a shafin TikTok, inda ake kiran ka menene ma?
Real A Idris.
Real A Idris. Kuma Malam Ashiru yana yawan magana kan shigar mutane a shafukan sada zumunta da kuma abubuwa daban-daban dai na rayuwa. Sannu da zuwa, Malam Ashiru.
Yawwa, sannu da aiki.
Sai kuma Malama Bilkisu Yaro, wacce aka fi sani da Arewa Queen, musamman a shafin Facebook, wacce take yawan magana akan illolin body shaming mutane. Sannu da zuwa, Malama Bilkisu.
Yawwa, sannunmu.
To Bilkisu, bari in fara da ke. Menene ra'ayinki kan masu kushe halittar mutane?
Shi dai maganan kushe halitta, da farko dai mutum ba shi ya yi kansa ba. Abin da ya kamata a fara la'akari da shi kenan. So kuma yanda Allah ya halicce ka haka yake so ya ganka. So maganan ma ka kushe ma mutum abin da ba zai iya canzawa ba bai taso ba. So gaskiya ni nakan ƙoƙari na nuna wa mutane cewa irin wannan abubuwan yana da illoli ga shi wanda ake mawa. Tunda yawanci za ki ga cewan irin wa'innan mutanen wani ba zai fito ya faɗa ba, zai danne a ransa, wani kuma bai iya dannewa. Kuma kowa da irin daidai abin da zai iya ɗauka a ransa. So sai daga baya sai ki ga yana ƙara yana developing, sai ki ga ana ta tunanin wannan matsalar ne, a'a wannan ne. But amma a ƙasan ransa mutum shi ba zai fito ya faɗa ba, saboda wani zai ji nauyin abun, wani kuma zai ji kunya, wani da sauransu dai. So maganar gaskiya, maganar kushe halitta, ni tun farko ni bana ma son yanda mutane ke yi wa mutum magana akan abin da ba zai iya canza ma kansa ba.
To Ashiru, nakan kalli wasu videos ɗinka akan shafin TikTok, kuma na san kana yawan wato kushe halittar mutane. To me yasa kake body shaming mutane a cikin wasu videos ɗin naka?
Dama akwai mutanen da dama da za ki ga suna zuwa suna maganganu haka, suna cewa ina ciwa mutane mutunci, ko kuma wai ai wannan tozarta su ne, abun wanda bai gani ba ma wai ina nuna mishi ya gani. To ni kuma abin da nake gani, mace ta tashi za ta yi abun nan a cikin TikTok ɗin nan, matan nan kowacce da part ɗinta, kowacce kuma kala-kala ne daban-daban. Wata za ta tashi za ta yi posting, ta san abin da ta yi fa kwata-kwata ba daidai ba ne ba, amma sai ta tashi ta zo ta yi tagging ɗin group wajen 20 ta kuma saki abun. Wani ya zo ya yi mata bad comment, ya ce mata ko karuwa ko wani abu, sai ta zo ta dinga maganganun cewar an ɓata mata suna, sai ta fara zage-zage, sai a fara cin mutunci. To akwai mutanen da dama da na yi musu irin wannan, Za su zo su yi bidiyo a kaina, su sa hotona ni ma su zage ni son ransu. To amma ba na biye musu, saboda duk wanda na yi musu irin wannan na san dama to ya ji haushi. To ni kuma kawai saboda gudun ma zama a zauna a ta ce ku ce, kawai zan yi blocking ɗinta ne, har abada ba za ta ƙara gani na ba. Saboda babu wata mace da za ta zo ta yi irin wannan abun ta ce wai yayi daidai, ko kuma ta ce wai na tozarta ta. Dama can ita tozartacciya ce, ita ta tozarta kanta ai. Kin ga babu buƙatar a ce wai an ƙara tozarta ta. To amma wannan hanyar da na ɗauko ta tana ci musu rai sosai, ba sa jin daɗi. Ta inda mata suka dinga daina abubuwan da suke. Akwai da dama waɗanda na musu, amma daga ƙarshe sai suka daina abun ma kwata-kwata, suka je kuma page ɗinsu suka cire abin da suke yi.
Amma me yasa kai Malam Ashiru, idan har ka zo ka ga matan da suke wani abu da bai kamata ba a TikTok, me sai kake zaɓar hanyar da zaka dinga rena musu halittarsu ko faɗa wani abu da bai dace ba akan halittarsu a matsayin mai da martani?
No, ai ba wai raina musu halittarsu nake yi ba, kin gane? Saboda dama already kafin in yi wa mace haka sai na fara zuwa na ga akan bidiyon da ta yi me ake cewa a comment. Zan duba zan gani wata gashi nan ana ta gaya mata gaskiya, ki cire dan Allah, wannan ba girman ki ba ne, ba mutunci ba ne. Sai ta zagi wannan, to baka isa ba, ai ba a gidanku nake ba, in kuma ba kabarin mu ɗaya ba. A'a, idan ka zo ka ce za ka bi ta ta lalama, a ƙarshe ma sai abu ya zo ya zama rigima. To kawai ni sai na ga wannan ita ce kaɗai hanyar da in mace ta yi abu irin wannan na rashin kamun kai da dan rashin kishin kai ne. Dan akwai lokacin da wata mace da na yi wani bidiyo take magana a kai, take cewa wai saboda tsabar rashin wai sanin kai, wai namiji ne zai gaya wa mace wai ta gyara, wai ta gyara, wai daga siffar da Allah ya mata da take bayyanawa, wai har shi zai ce mata wai ta gyara. Ya ta ce Allah ya wadaran naka ya lalace. Aka zo aka dinga magana akan wannan shi ma abin da matar ta ce.
To Bilkisu, bari in dawo gare ki, an taɓa body shaming ɗinki?
Babban magana. Tun ina ƙarama, tun da na fara makaranta, za ki ga irin mostly za ki ga irin daga classmates abin na farawa. Tun da ni tun farko na irin am chubby haka, za ki ji irin mutane na miki waƙan ɓakutu kaza waye waye waye. To tun lokacin ba na so. Saboda da na zo na girma sai na realizing cewa, bari in baki ƙaramin misali. Akwai psychologist wani Charles Horton Cooley haka. Yayi mai akwai wani theory da ya magana akai yanda mutum ke ganin kanshi a rayuwa. Yakan fara da tun daga ƙarami ne. Ya zama na cewan akwai steps da mutum ke realizing waye shi. Kuma wannan matakin da yake ɗauka ta kaman a ce kai me ka gani a kaina, fassaran da ka mun haka zan kalli kaina. Kin gane? So ya zama na cewan idan har mutane suna maka ko suna zagin halittanka ko me, da wannan tunanin zaka girma, saboda da shi zaka tashi. Zai iya taɓa yanayin development ɗinka, zai iya gama taɓa yanayin socialization ɗinka tun daga yarinta.
Wato ba za ka iya shiga cikin mutane ka sake ba.
Yauwa, ka saki, zai iya taɓa irin self esteem ɗinka, yanda zai zama cewan kana akwai irin abubuwa na baiwa da Allah ya yi maka, amma saboda wannan kana ƙoƙarin janye kanka cikin al'umma saboda yanayin yanda kai kake tunanin yanda suke ganin ka.
Wato mutane su sa ma ba za ka ga ƙimar kanka ba.
Yauwa, to duk irin wannan matsalolin. To amma mutane da yake su ba sa duba irin wa'innan, kawai abin da suka gani shi za su faɗa, ko za ta maka daɗi ko ba za ta maka daɗi ba, su ba ruwansu.
To irin wannan abubuwan da ake miki, wani yanayi ya sa ki?
Eh to gaskiya dai akwai lokacin da zaki gani irin nakan ɗan ƙoƙarin mai da martani, wani lokaci kuma in shanye kawai in ci gaba da rayuwa.
Bai sa ki cikin damuwa ba ko wani abu?
A kin sa akwai wanda zai maka wanda ba za ka ji daɗi ba, akwai kuma wanda already ka riga ka saba, so ba zai taɓa damun ka ba. So irin wannan abubuwan wataran da daɗi, wataran ba daɗi. Dan idan kai ƙoƙari ka ce bari ka, for instance kin gani ina da jiki. So in na ce a'a bari in ɗan rame, ina fara rame, a ciwo kike yi, a'a me ke damun ki, a'a wane ne kaza kaza. In kuma ka ƙiba still a ce ba za ki rage ƙiban nan ba, to in ka bi ta mutane ba za ka rayu ba. To shi yasa kawai you just have to live.
To Ashiru, menene irin abubuwan da mutane ke yi da ka iya janyo musu zagi kan siffarsu?
Eh to, abubuwan suna da yawa dai gaskiya. Kamar yadda na gaya miki a baya cewar social media gaba ɗaya yanzu ta zama wata kafa a gurin mata, mata da maza, ta zama wata kafa ta Kowa ya zo ya baje kolinsa. To wannan dama da aka samu, wasu matan, wasu iyayensu ba sa social media. Kawai za su zo su ci gaba da abin da suke yi ne a gidanku ba a san, dan an san me kike yi a gidanku irin wannan ai ba za a yadda ba. To kin zo kin je kin bayyana surarki, kin wulaƙanta ma kanki kawai dai zan ci, dan wulaƙanta kai ne. Akwai wacce ma ta zo ta dinga zagin iyayena, ai nuna ma ga jikinta yanzu ta fara, ta yi abin da ta ga dama, ta yi menene, tana ta kalamai dai, tana dariya, tana zagi na, tana murna. Saboda na yi mata magana na ce abin da ta yi bai dace ba, kaza kaza kaza, ta zo ta ci min mutunci. To ita ma ban kula ta ba, kawai sai na yi blocking ɗinta. Akwai waɗanda da dama kuma muka shirya da su, suna nan yanzu a social media muna mutunci da su, kuma na yi musu, kuma da na yi musu suka je suka cire abubuwansu da dama. Akwai wacce ta taɓa zuwa ta yi ƙarata akan irin wannan abun.
Malam Idris, ba kwa musu uzuri? Saboda ni a nawa tunanin, idan mace ta yi abu ta saki a social media, kaga mostly za ka ga suna yi a gida ne. Ka gane? Idan ka kalli bidiyon su na gida da wanda suka yi a waje, ba za ka ga ɗaya ba ne. Ko hoto ko wani abu yanda suke fito da jikinsu. To baka tunanin kawai irin dai, ya zan ce, yanayi ne kawai ya sa suke irin wa'innan abubuwan ko?
Yanzu alal misali, ke ba yanayin ba ne ba yanzu yasa kika suturta kanki ba?
Ai ina waje ne, ka san yadda nake zama a gida?
No. Ai shi social media gaba ɗaya dama ai a ba maganar cikin gida a social media. Wata ma hotel za ta je.
Ai ka san kowa da yanayin fahimtar shi na rayuwa.
Ai ba maganar, ai wannan magana ce guda ɗaya, ba ta buƙatar wani a ce wannan a ce wannan, kawai magana ce guda ɗaya. Yanda kike a gida haka kike a waje, in dai a social media ne. Kin nuna kanki ga abin da kike yi. So da dama za ki ga waɗanda suke irin abubuwan nan a wajen ma haka suke.
Na ji ɗazu ka ce wata ta kai ka ƙara, ya aka ƙare daga nan?
Eh, ta kai ni ƙara, ta ce min ta bani 24 hours in je in cire bidiyon ta. In ban cire ba za ta ɗau mataki a kaina. Sai na ce mata in dai ke ma ba za ki daina wannan abin da kike yi ba, wallahi ba zan cire wannan bidiyon ba. Ta ce to shi kenan. Kawai sai na ga an zo ana maganganu a can wannan ɗinsu, group ɗinsu, ta je ta shigar da ni ƙara. To in zo ana nema na. Na ce in zo ana nema na akan wane dalili? Sai wani ɗan uwanta ya kirawo ni. Sai yake ce min da Allah dan Annabi, ɗan uwanta fa yake ce min dan Allah dan Annabi in taimaka in cire wannan abun. Wallahi ba a taɓa ganin tana wannan abun ba sai da na saka. Ashe ga abin, to dan Allah sun ban haƙuri in cire. Na ce ai ta ce ta yi ƙara, ta ce duk magana ƙara in janye ta gefe. To kin ga ƴan uwanta ma ba su goyi bayan abin da take yi ba. To shi yasa ni ai dama an ce me ake cewa, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ni na san cewa akwai wata rana da wani zai ce zai ƙara ta ko wani abu, a shirye nake da wannan. Tunda dama ai ni ne magana akan abun saboda bai dace ba, har gobe ba zan fasa ba. In macen da za ta fito ta wulaƙanta kanta, to ni kuma na shirya sa hotonta a background in yi magana a kai.
To Ashiru, ka san wasu suna fuskantar wannan wato cin zarafi akan halittarsu ba don sun bayyana surarsu ba. Me za ka ce akan wannan?
To wannan ni dai gaskiya bana irin wannan. Saboda duk wacce zaki ga nai mata abu, to dama aikinta ne, ta yi ne. Yanzu akwai wata a social media da ake wani ya je mata wani comment, ni kaina ban ji daɗin shi ba. Wai yana magana ne akan irin idonta yana irin kallon ruwan nan ake cewa ko me a sama a ƙasa. To sai yake mata maganar cewa jiki da Allah idonki wani sama a ƙasa da shi. Ta fito tana kuka, tana kallon comment ɗin tana kuka, ta yi bidiyo. Sai nake cewa to kaga wannan gaba ɗaya wannan ya shiga ma hurumin Ubangiji. Tunda ai ba ita ta halicci kanta ba. To akwai kuma wata ita ma wacce wannan dama already aikinta ne ta fito ta tallata jikinta, tana abubuwa, tana raye-raye. Sai na screenshot ɗin hotonta. Sai nake mata magana akan cewar ita abin da ya bata wai haushi da bidiyon da tunda mun shirya ita da ita bayan mun yi rigima. Sai nake ce mata yanzu dan Allah jiki yadda kika zo kika wani saki jiki, kika yi wani ragajeji, kika zo kika yi wani shaɓarere, kin saki wushirya abubuwa, wannan yanzu ya dace tsakanin da Allah?
Malam Idris, in tambaye ka, ai za ka iya jawo hankalin mutum akan in dai shiga ne ba tare da ka taɓa wani halitta na jikin shi ba.
Eh. To ta yaya zan mata ta gane?
Za ta fahimta mana.
Ba za ta kai fahimta ba.
Ko screenshot ɗin da ka yi ka ce ka sa ya ishe ta. Tunda
Ai magana akan abin da ita ta aikata shi.
Kawai sai ki zo ki saki linzamin abubuwa kuma ki ce ba za a yi magana.
Amma halittar jikinta ai ka ɗauka ka kalla ka kai magana a kai.
To ita me yasa ta fito da su halittar jikin nata?
Ni dai gaskiya a nawa tunanin kuma a nawa sanin ra'ayi ne, kowa da irin rayuwansa. Ya rage naka ka zaɓa me za ka sa, in ka ga dama ka fita haka nan, iyaka dai abin da za a kira ka mahaukaci. Amma wani me a halittanka me babu ba ruwanka. Kai dai ƙarfin addininka da kuma yanayin fahimtanka na rayuwa da kuma al'adanka, in ya ce ka rufe jikinka ka rufe. Kai yanayin lissafinka na rayuwa, ni a nawa fahimtar rayuwa kenan, bai zama dole ya zama da nawa ba. Ka fahimce ni? Haka abin da kake ganin daidai ne, ƙila ni a nawa ba daidai ba ne. Shi yasa na maka maganan uzuri. Za ka iya faɗakar da su ba tare da ka zagi wani halitta a jikinsu ba.
Ba zan iya wannan ba saboda ba ni da a'a, ba ni da wannan lokacin da zan, saboda kafin ni akwai wanda suka yi.
Ka ga naka ra'ayin kenan.
Kin gane, ko ke yau kika fito kika yi wannan ragajeje din, wallahi sai na kafe hotonki a background ɗina na yi magana.
Ba zan ma yi ba, amma dai magana a'a, ka tsaya ka fahimce ni, ka gane?
To okay.
Abin da nake so ka fahimta shine kai yanayin fahimtanka da kuma yanayin al'adanka da kuma irin gidan da ka taso. Ni ina mutum uzuri a rayuwa, saboda me?
Okay.
Ni a kullum yau idan aka ce wani ya saci kaza, zan kalli daga inda ya fito. Wani ba ɓarawo ba ne, amma yanayin da ya tsinci kansa a rayuwa a lokacin zai yi.
A'a, kar ki kuma hauro wani layi mana. Ai ita wannan okay.
Ina baka misali ne, ka fahimta? So don haka kasancewan maybe irin suna ganin su a gida, ba su tunanin cewa abin zai zama viral ba, duniya za su iya gani.
Yanzu ke dai yanzu a taƙaice dai in na fahimce ki, wannan abin kina nufin ya kamata a daina shi ko kuma ba daidai ba ne ba?
Ba ina magana a daina ba, a faɗakar, amma ta wani hanyar, ba dole sai ka ce kin yi kaza, kin saki jiki kaza, kin saki jiki kaza ba.
In zauna in ce musu dan Allah,
Ni shine kawai magana na.
dan Allah dan annabi, in ce dan Allah dan kawai idan ki kamar yanzu alal misali idan mace ta yi abin da bai dace ba, kawai sai in fito in ce in sa hotonta, dan Allah dan annabi wanci, dan Allah ki ji tsoron Allah, ki yi kaza, ki yi kaza.
Wance ki ji tsoron Allah. Shikenan, ya wadatar.
Ina ai sai na fito da su shirya su menene shine suke fahimtar zance na.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki. Komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barkanku da dawowa. Har yanzu dai kuna tare ne da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Shirin BBC na matasa da mata wanda ke zuwa muku sau biyu a kowane wata a shafinmu na BBC Hausa YouTube. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne kan masu cin zarafin wato halittar ɗan adam.
Yanzu kai Ashiru, tunda dai ɗabi'a ka ce ka yi wa mutane wannan abin, shin kai an taɓa samun wani da ya ɗauki hoton naka kai ma ya zagi wata daga cikin halittar da kake da ita?
Ai ba ma taɓawa ba, an yi su lodi lodi ne ba adadi. Saboda akwai wanda ma ya fito ya ce min ga kanan a tsotse kamar zuƙe ka ake yi, ɗan kaza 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 kazanka, kaya asara banza. Wani ma da rannan da ya min wani comment wai cayi wai ɗan iska, kaga yaron nan ga talauci ga batsa ga rashin mutunci.
Ina da tambaya, ya ka ji a ranka?
Wallahi ban ji komai ba.
Baka ji komi ba?
Ban ji komai. Kin san dalili? Kin san dalili?
Ina sauraron ka.
A wannan zamanin wanda zai fito ma ya ce Allah annabi ƙalubalantarsa ake, bare ni da na fito da wa'annan makaman yaƙin. Ai makamai ne na fito ji suke kamar na caka musu mashi.
To idan kai baka ji ba, in wani ɗan uwanka ya gani zai ji.
Wallahi dan sun ji.
Saboda me? An haɗa har da iyayenka an zaga.
Alal misali ka zage ni ban rama ba, me ka yi wa? Babu wanda zai ce a social media ya fito yi min abu wai yau na yi mai reply. Ba zan iya ba, ba da wannan lokacin batawar. Su bani, na gaya musu duk wanda zan yi wa abu ya bari wanda na yi wa ya ɗau mataki a kaina, ba shi ya zo ya dinga wani hauka yana ɗaga mata.
To Ashiru, tun da kai ka ce da aka yi maka bai dame ka ba, ka san mutane Allah ya yi mutane daban-daban. To baka tunanin irin halin da wasu za su iya shiga in wani yana iya kau da kai kamar yadda kai, wani ba zai iya kau da kai ba, wani zai iya faɗawa matsalar depression ko wani abu, baka tunanin wannan in kana yi?
Shi kafin ya yi abin bai yi wannan tunanin zai faɗa ba. Ni ai ba ni na ce ba san zuci.
Kamar yadda na gaya maka, kowa da irin tunaninsa a rayuwa, kowa kuma da irin lissafinsa.
To ai wannan kuma tunanin gaba ɗaya ya to ai wannan tunanin kar ki sa shi a tunani, ai gaba ɗaya wa'annan sun kauci.
Kamar yadda na ce maka, hauka kala kala ne.
To su mahaukata na ɗauke su, to mahaukata ne.
To dan in ka ɗauke mutum mara lafiya, ya kamata ka mai uzuri. Ni kuma maganar da nake kenan.
To ni ma a ɗauke ni a mahaukacin. Kawai ni ma sai a ɗauke ni a nawa yanayin kenan, ni kuma na in fito.
Barin gaya maka illan zagin halittar mutum. Na farko, mutum ba zai iya
No, ki daina lakanta mun wai zagin halittar mutum. Ina kalubalanta abin da mutum yayi, mutum mai hankali da
In ka kalubalanta, ka ce wane wance kin fito tsirara bai kamata ba, addini bai koyar da ke haka ba.
Yanzu
Amma ka ce kin saki wushiryan kaza, kin yi ragajeje, kin yi waye, kin halittanta ne, ba za ta iya canzawa ba.
Yanzu Bilkisu, a cikin al'ummarmu yaya girman matsalar body shaming yake?
Gaskiya body shaming ya wuce yadda ake tunani. Yanzu alal misali, idan aka haifi jariri ma kika gan shi fari, sai kiga an fara duba kunnen shi da wasu sassa na jikin shi, wa ana so a ga ko zai yi baki nan gaba. Kin ga tun daga nan an riga an fara, ina ruwan mutum da launin fatan wani? In ma fari ne, in ma baki ne, ina ya dame ka? Haka zaki ga cewa wasu iyayen zaki ga suna ce ma yaransu, a'a wance kin rame, a'a ba ma abu a ga maybe damuwa take ciki ko menene ba, raman nan naki yayi yawa, ba kya cin abinci, ko kuma a za a ce kina cin abinci ba a san inda yake zuwa ba, halitta ce. Wata kuma a ce a'a kin yi ƙiba, je ki rame, irin wa'innan abubuwan zaki gani. Wasu zaki ga a'a mazajen su ne, sai ka auri mace, wani ma zai ki gani shi da yake da ya aure ta tun farko bai gani ba, a'a kaza naki ƙarami ne, a'a kaza naki yayi girma, a'a waye waye. Mace ba za ta iya canza wannan ba, mutum ma ba zai iya canzawa ba. Kamar yanzu ne ka ga mutum gurgu, ka mishi gorin cewan bai da kafa, ina ruwanka? Haka Allah ya so ya gan shi. So issue na body shaming ya riga ya shiga jikin mutane, wanda ana neman a mai da shi kaman normal ne, irin haka rayuwa ya kamata. Amma a bayan fage kuma ana sa su wa'inda ake mawa, ana sa su su zama very depressed.
Kamar misali, kin taɓa ganin wata ko wani haka da irin wannan body shaming ɗin ya sa ya shiga wata ko matsananciyar damuwa ko wani abu da bai kamata ba?
Na taɓa ganin wata, sabida akwai lokacin da a wurin aiki na, tunda ina koyarwa ne, na haɗu da wata irin yarinya haka, ya zama na cewa akwai wani senna leaves da ake sha. Idan mutum ya sha shi, zai zama cewan irin kaman za ka yi ta yawan zagayawa haka. So sai ta je garin neman wai ta rame, sai ta je ta sha. To kuma a ƙa'idan abun ba a son shi akai akai, da yana da problem da yawa. Simple Google zai iya taimaka mata ta ga issue ɗin, amma saboda me, kaman abin ya zama mata cewan tana so ta yi abin da gaggawa, sai ya zama ya mata illa sosai, wanda har ya ja ta ga kwanciya da asibiti. Kin ga, to duk irin wa'innan issue ɗin zaki ga suna raising. Mu dai kawai mutane ne ba a kula da su, kuma abin da ba a mai da hankali akai yafi illa. Tunda me, matsalar da aka gane matsala ce, an fi gane yadda za a fi neman a yi magance ta. Amma matsalar ma da ba a maida ta matsala ba, to akwai aiki a gabanmu.
Bayan lugudan leɓɓan da aka yi tsakanin baƙinmu, yanzu lokaci ne da za mu zo ga mafita. Malam Ashiru, bari in fara da kai.
To ainihin in aka ce mafita, kan ma mutane wai su zaton cewar wai abubuwan da nake yi ga kowa ma yi nake yi. Yauwa, ba wai ga kowa nake yi ba. Mutane na social media waɗanda suka mallaki hankalinsu, dan sai wanda ya mallaki hankalinsa zai iya zuwa ya dasa wa kansa kyamara ya zo ya abubuwan da ya ga dama. Kin gane? Ba kowa nake ba, dan akwai wata da na sani, yarinyar tana yawan kushe halittun mutane a unguwarmu take. Duk wanda za ta gani sai ta ce, kai wannan yaron mummuna ne, kai ai ni in na haifi wannan wallahi sai dai a kai shi gidan zu, wai gidan zu za a kai ɗan nata. Wallahi dai daga ƙarshe da Allah ya ba ta ɗa yanzu, yanda ki astaghfirullah, ba wai kwatanta shi wai ba wai wannan zan yadda kika san abin nan haka na tsakiya haka aka ba ta shi, ta rasa yanda za ta yi saboda kushe-kushen nata yayi yawa. To kin gani yanzu alal misali da ko aure ban yi ba, ina tararrabi ban san ya zan koma ba, kawai sai in je in zo in je in dinga kushe halittun mutane, in zo in samu baƙin result. Ai kin ga ba zan ji daɗi ba. Ƙara ni ma in samu in wanye lafiya, in samu in haifa ni ma kamar yadda aka haifo ni, in samu ni ma in haifa lafiya sumul ƙalau a wuce gurin. Amma ba wai kowa zan ce zan yi ba, amma dai in dai mata suka gyara kai, kawai ma gaba ɗaya social media in dai sun gyara, to ni ma zan gyara. Idan ku sun ce a tafi a haka, to sama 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 za mu yi ta yi da su, babu lokacin tsayawa.
Sai Bilkisu, mecece mafita?
Farko dai daman idan aka yarda cewa akwai matsala, to nan ne za a fahimci cewa ya kamata a nema mafitanta. To, inda al'ummarmu za su fahimci illar zagin halitta ko taɓa halittar mutum, ka ce kazan mutum kaza, a'a kazan mutum kaza tun da farko, to nan za su fahimci cewan babban matsala yake jawowa ga al'umma. Tunda me mu akasari za ki gani mutum ya taso, wani za ki ga irin kaman a tsorace zan ce, irin ba kasafai yake faɗan damuwarsa ba. To damuwan nan yakan zama cewan ya zo ya haifar da wata matsala daban. Yanzu idan kika duba za ki ga idan kika duba yanayin bincike ya nuna daidai da matsalan aljannu irin da mata za ki ga, saboda idan kika duba in kika yi la'akari da shekarun da mata ke farawa, za ki ga kamar wanda idan suka fara kamar a ce balaga, lokacin kin san mace ta mallaki hankalin kanta, ta san meye damuwa, to lokacin za ki ga sun fara irin wa'innan halayya. To sukan ce depression ne, ba wani wai taɓin iska ko wani abun nan. To idan aka duba illolin da depression shi kanshi ke kawo wa mutane, aka kuma san cewa ga abubuwan da ke kawo su, kin ga za a nema mafitansa. So na ɗaya za ki ga cewa irin idan mutum yana fama da illan depression, yanda za su fahimta, za su ga mutum yana janyewa, bai irin kaman idan mutum ya saba harka, yana da harka, za a ga lokaci ɗaya yana janyewa, to yana da damuwa, kuma damuwan nan za ta iya zama matsala. Wani kuma a'a, za ki ga abu kaɗan zai overreacting. Wani kuma za ki ga a'a, irin kaman halayyarsa gaba ɗaya ta canza. Idan mutum ba mai yawan magana ba ne, wani zai ta surutu kamar mara kan gado. To shi ma duk alamomi ne da ya kamata iyaye da 'yan uwa su dinga lura da shi, sai a san meye matsalan. To shi kanshi wannan body shaming ɗin yana jawowa, wanda su da iyaye da 'yan uwa za ki gani a ce abu kazanka kaza, a'a abu kazanka kaza, a'a da kin yi kaza, a'a da kin yi kaza. Yanzu in muka duba abin nan, mata da yawa ko kan tumbi ne, a'a tumbinki ya faye girma, da yawa sukan je a musu wani plastic surgery don kawai su rabu da wannan matsalan, su huta da bakin mutane, wanda shi kanshi ba wai abu ba ne mai sauƙi, tunda ba kyauta ake yi ba, kuɗi ake zuba a kashe. Ina za su samu kuɗin, me za su yi, ba wanda ya sani. Su dai kawai a daina ce musu. To duk in ka duba irin wa'innan matsalolin, to ya kamata a ce the best way shine kowa ya iya bakin shi. Ga inda Allah yi ka, a haƙura a kalle ka a haka. To ni a gani na shine zai ba mu sauƙi ko kuma zai kawo irin janye irin illolin body shaming a cikin mutane.
To Madina, ina ganin dai wannan shirin ya zo ƙarshe, an taɓo duk abubuwan da ya kamata a tattauna a kai.
Ai kuwa Badar, amma kafin mu tafi ya kamata mu miƙa godiya ga baƙinmu da suka yi tattaki suka zo wannan show ɗin namu, suka ba da gudunmuwarsu, suka faɗi ra'ayinsu kuma suka ba mu mafita. Mun gode sosai Bilkisu da Ashiru.
To mun gode sosai Malam Ashiru.
A madadina ni Madina Ɗahiru Mai Shanu da abokiyar aikina Badriya Tijjani Kalarawi nake ce muku sai wani lokacin.